'Yan uwa musulmi, kafin in fara nima zan yi addu'a ga magabatanmu kamar yadda muke so mu ma in mun mutu a yi mana addu'a. Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ji kan malaman sunna wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya ba su ladan karantar da mutane da suka yi. To, yanzu kuma da ƙungiyar tana ƙarƙashin Sheikh Ismail Idris da shi da sauran mataimakansa. To yanzu malam ya rasu, sai mataimakinsa a madadinsa, shugaban majalisar malamai a yanzu na ƙasa, ba ma na ƙasa ba, na Afirka. Najeriya ita ce uwa ga abin da ya shafi ƙungiyar Izala. To da Nijar da Bini da Burkina Faso da Togo da Ghana da Congo da Chadi da Sudan, duk shine shugaban malamai. Sai shugaban ƙungiya, amin mala, sai shugaban ƙungiya shine Sheikh Abdullahi Balalau. Shi ma shugaba ne ba na Najeriya kadai ba, shugaban ƙungiyar Izala na Afirka, kamar ƙasashen da na ambata, shi ma shine shugaba. Amin mala. To a yanzu zauna la jama'a, a yanzu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana hannun Allah, tana hannun malaman nan biyu da na ambata. Wallahi tana hannun Allah, tana hannunsu. Su ne shugabanninmu, kuma mun yi mabaya'a, mun yi mabaya'a, mun yi mabaya'a. Ƙungiya ta haɗu bisa yardar Allah. Da shaiɗan ya raba mu, to shaiɗan ya ji kunya, shaiɗan ya ji kunya, ga ta ya dubi munafiki. Ƙungiya ta haɗe bisa yardar Allah. Wannan haɗewar ƙungiyar, ku bari ku ji jama'a, tana nuna wasu alamomi guda biyu. Idan mutum yana yin aikinsa don Allah, Allah yakan nuna. Wallahi akwai aya Allah rama, Suratul Tauba.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Ranar ya isa. Ubangiji maɗaukaki ya ce ku yi aiki ku muminai, kowa ya yi aiki tsakaninsa da Allah a ƙarƙashin wannan tuta ta kalmar shahada. Allah zai ga aikin, manzon Allah zai ga aikin, muminai ma za su ga aikin. Sheikh Sani Yahaya Jingir sun zo ta'aziyyan shugaba Mai Gandu a Bauchi. Muna zanzaune da Sheikh Balalau da Malam Yusuf Sambo da Malam Adamu Aliyu da ni da sauran malamai. Bayan sun yi gaisuwa, malam ya miƙe ya ce yana gama mu da Allah, ya daɗe yana irin wannan kira, ƙungiyar nan ku zo mu haɗu mu yi wa musulunci aiki. Ƙungiyar nan ba tawa ba ce, ba taku ba ce, ta Allah ce. Gaba ɗaya muka ce mun yarda. To malam ba a bar wurin ba sai da aka zana mutanen da za su yi zama, sai da aka faɗi inda za a zauna da kwanakin da za a zauna. Da ke Allah ya yarda a yi lokacin ya yi, lokaci ne ya yi. Kuma mun gode wa Allah da mu muka haɗa kanmu da kanmu. Ba wani sarkin gargajiya ba ne ya haɗa mu, ba wani ɗan siyasa ne ya haɗa mu ba, ba wani ɗan boko ne ya haɗa mu ba, ba kowa ba ne. Da wani ne ya haɗa mu sai an mana gori wata ran. Isa Ba dan ni ba da ba su haɗu ba. Ni na kai na komo, to baka kai ko ina ba, kuma baka komo ba. Allah ya haɗa mu da ƙudurarsa. To yan uwa musulmi, a tafiyar wannan ƙungiyar, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya masa jagora. Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya masa jagora. To tsakani da Allah sun haɗu, domin kowa ya tashi zai yi wa'azi sai ya ce mun haɗu, mun haɗu, mun haɗu. Haɗuwan da babu rabuwa, in Allah ya yarda sai lahira, in Allah ya yarda sai aljanna. To in aka samu wani malami ko wani mabiyi ko kuma ko wani jahili ko ɗan ƙauye ko ɗan birni yake son ya kawo mana wata kalma ta raba kai, wata kalma ta rabuwa, ko wata kalma ta ɓangare, ko ya soki wannan ya yabi wannan, to wallahi shaiɗan ne, kuma za mu yaƙe shi iyakar yaƙi. Ko dai mu yi addu'a Allah ya gyara halin shi ya shigo mu tafi tare, in kuma yaƙi mu yi addu'a Allah mai da shi Inugu. Allahu akbar. To ɗazu da yamma lokacin da aka yi sallah magariba, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi mana wa'azi, ya kira shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa ya yi wa'azi. A cikin wa'azin shugaban majalisar malamai na Nasarawa ya ce lafiya tana da buƙatar wa'azi akan tauhidi, domin da yawa tauhidinsu ya yi lako-lako, wani wurin ma ya warware, wani wurin ya kwance, kuma ya ce al'adu sun lulluɓe su, al'adu na jahiliya, wane maye ne wancan mai ya ce gashi nan, da camfe-camfe irin na jahiliya sun lulluɓe su, suna aiki har yanzu da malaman tsubbu, suna bin bokaye. Ta in ana bin malaman tsubbu ana bin bokaye, akwai tauhidi? Babu. Alarama mai Allah ya ce cikin suratul Ankabuti, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Na'am, Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, su kafirai, man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah. Wa sakhara shamsa wal qamar, ya hore rana kuma ya hore wata. Mai za su ce? La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Wannan tauhidin rububiyya kenan. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i fa.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله.
Wala in sa'altahum, in ka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'a, wa ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardh ba'da mautiha, ya raye ƙasa da shi bayan ta bushe, shi ma min ba'da mautiha, bayan bushewarta, la yaqulunna Allah, nan ma sai su ce Allah ne. In lam yaquluhu la jawaba ghairihi, in ba su ce Allah ba, babu wata amsa. Ashe wajen tauhidin rububiyya da musulmi da wanda ba musulmi ba duk an yi ittifaqi, ba rigima a wajen. To wanne ne tauhidin rububiyya? Shine Allah makaɗaici ne wajen halitta da mallakar halittar, shine mahalicci, shine mamallakin abin da ya halitta din, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai ba da arziki, shine mai talautawa, shine mai ba da mulki, shine mai tuba mulki, shine mahalicin kowa da kowa. To kafirai ma sun yarda da wannan. Wanne ne kafirai ba su yarda da shi ba? Sai tauhidul uluhiyya.
Wanda shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Yarda da wannan shine tauhidul uluhiyya, shine mai wahalar, shine wanda ake rigiman su ce wai ya za a yi a ce abin bautawa guda ɗaya ne, ba a hada da wasu gumaka ba, ba a hada da shehunnai ba, ba a hada da waliyai ba. To ana maganan Allah ne makaɗaici da bauta, ana maganan wani Shehu? Wani Shehu ne? Ana maganan wani wali, wani wali ne? Ina waliyan ma? Waliyan ƙarya? Waliyan ƙarya ne, domin su suke naɗa su. Ai wali na gaskiya akwai shi, ba wai babu shi ba ne. To amma Allah ne yake naɗa shi, shi na gaskiya. Kuma ba ya da wata lamba a rigar shi da za a gane wannan wali ne. Babu, ba wanda ya san waliyin ne sai Allah. To ka gama da wannan da za a nada sai wani wali ne radiyallahu anhu. Ina magana? Allah ya faɗa cikin suratul An'am, Allah ramma, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, zulmin din na ma'anar shi shirkin, wa lam yalbisu imanahum bi shirkin, ba su cuɗanya imanin su ba da shirka da Allah. Ula'ika lahumul amn, waɗannan su ne wanda aminci ya tabbata a gare su tun daga nan duniya har zuwa makoma lahira. Wahum muhtadun, su ne bayan Allah shiryayyu. Mutum ya dogara ga gunki ya zama yana da tauhidi. Mun je wani gari mun yi walima jihar Niger, can wajen Migusa daga yamma kafin a kai jihar Kwara. Da daddare mun taso daga walima, sai wani dodo ya hana mu barci. Sai mu ji ƙara can an yi sai ya sake wallahi in yana kukan har bangon ɗaki ma motsi yake. Sai na ce wai wannan meye ne yake ƙaran nan? Aka ce dodo ne. Ah, to dodon wa? Ce mai shi yana ji. To aje a gaya mishi ya da Allah ya mishi magana ya bari mu bacci muke ji. Aka ce kai baki sun zo sun ce kai wa dodo magana suna jin bacci. Ya ce a'a ba ruwana, wannan dodon abin da yake nema ba ni da shi, ni kuma ban san je wurin shi ba ni da wannan abin. Sai aka zo aka gaya mana haka ya ce, aka ce eh haka ya ce. Na ce mu je mu same shi. Na zo da wata cocila ta katuwa mai sabon batir, muka bubbuga ƙofa, yaya kai ne mai dodo? Ya ce eh shi ne. To ka ba dodon ka magana muna jin bacci. Ya ce ba yi da abin da zai bashi, dodon nan abin da yake nema ba yi da shi, saboda haka ba zai je wurin shi ba. Na ce to mu za mu je. Ya ce to wanda ya je duk abin da ya same shi babu ruwana. Na ce ya ba ruwanka. Ina ɗakin? Aka ce ga ɗakin nan. Da zuwa an yi wata yar tufani haka an rufe, na firge tufaniyar na jefar, na dalla tocila na. Kai Allah, Allah ka shirya da mu. Ka san abin da muka gani? Wallahi gashin kaza ne aka shirya da kaikan gero da irin tsutsan nan ta cikin juji, gwazarma, ita ce take mummurginawa kan wannan gashin kazar. Ta yi tsuru da ido munafuka. Na haska ta na ce kai ne dodon kake kugi ka hana mu bacci? To kan sake ji ka yi kugi. Kuma wallahi wallahi in ka sake zan ɗauko dutse Nana maka aka. Don abin da zai faru ma ya faru. Ka daɗe ba ka yi abin da za ka yi ba.
Munafikin dodo makaryaci, kai mana shiru. Na ce mu je ɗaki, muka tafi muka bashi, muka yi gwance mu har gari ya waye bai saki kugi ba. Allah, dama ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Allah saka wani ɗan agaji da alheri. Mun zo jihar Neja, wani gari wai shi Kwakuti. Mun daura aure, sai la'asar ta yi, sai mu je mu yi sallah. A kira sallah tukuna. Sai aka ce a ba a kiran sallah nan. Ana kiran sallah, kaga kukokin can da shediyar can tsohon kufai, to za ka ji kiran sallan yana amsawa a wajen. To ladanin na so kowa zai mutu. Mun girga ladanai wajen guda takwas sun mutu a nan. Saboda kan za ku sallah, ku ki sallah. Na ce dan agajin, za ka iya? Yace zan iya. Na ce hau, akwai wata kuka kasuwa. Na ce ka kure ta, hau ka tsallake don su ji sosai. Ya hau ya tsallake, sai kira sallah. Ya kwala kiran sallah. Na ce ƙara ɗaya. Ya ƙara. Na ce ƙara. Ya yi uku. Na ce sauko da sunan Allah kuma ka mutu mu gani. Wallahi bai mutu ba. Har yanzu dan agajin yana nan, da shi muka zo wa'azi ma yana nan. Dama ƙarya ce, ƙarya ce, dodo ƙarya ne, shehunne ma ƙarya ne, ba su da gaskiya wallahi. Ana ma mai Allah ce gaban wannan aya? Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك عليم حكيم.
Allah ya ce wa tilka hujjatuna, waɗancan hujjoji namu mun ba za su gabawan mu Annabi Ibrahim alaihi salam, ya zama hujja a gare shi dan ya hujja akan mutanensa mushrikai, hujja akan hujja. Narfa'u darajatin man nasha, ko darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajojin wanda muka so. Inna rabbaka alimun Hakim, hakimun alim. Yawwa Alaramma, inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne. Bayan shi fa, wa wahabna.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن
Bashaka da yan uwa musulmi, saboda yawan malaman kuma ga manyan malamanmu nan a zaune, kowa daga cikinsu sai ya yi wa'azi. To kamata ya nima in takaita a nan don ƙurewar lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban majalisar malamai ta Kaduna State, a Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, Allah saka da alheri.